Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mun sake dawa karo na biyu, an karanta mana hadisai a cikin babu bai itimari qabla an yabdu salahuha. Mun riga mun yi bayani akan sharhin da ake nufi da wannan babin, saura hadisan kadai. Hadisin farko, Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai itimari hatta yabdu salahuha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi cinikin ‘ya'yan itatuwa da kayan marmari waɗanda suke kan bishiyarsu hatta yabduwa salahuha, har sai nunansu ya bayyana. Nahal ba'i'a wal mubta'a, ya hana mai sayarwa kar ya sayar, ya hana mai saye kar ya saya. Haka dukansu biyu an hana su. An gane ko? Sannan kuma وفي رواية وكان ابن عمر إذا سئل عن صلاحها قال حتى تذهب عاهته. عبد الله بن عمر ya ce ma'anarsa hatta yabdu salahuha shine hatta tadhhaba ahatuhu, har sai abin da ake tsoro na matsalarta ta tafi. Al'aha shine abin da zai iya samun wani abu na aibi ko abin da zai iya lalata shi, kamar yadda a baya ce al'afa a cikin ruwayar Muslim. Al'afa da al'aha duka ɗaya ne. Menene al'afa da al'aha a jikin mangoro ko a jikin ayaba ko a jikin masara? Ai kowa sani, ta yiwu ƙwari ne ko tsutsa za su zo su cinye. Ta yiwu a wani daga cikin ciwon da yake samun abun zai iya samunsa sai ka ga ya riɓe. Ta yiwu wannan shine al'afa. To kuma ba a iya gane tabbas akan wannan har sai an ga mangoro da yana ɗanye kore, har sai an ga ya fara yin jaja-jaja. Ba shine alamar ya fara nuna ba? Gwanda sai an ga ta fara canza kala, ta yi kalan rawaya-rawaya, haka ne? Haka ita ma ayaba in tana koriya shar, wannan an san bata riga ta tabbata ba, har sai an ga ta fara canza kala. Wannan shine zahabatil ahatu wa zahabatil afatu ani samara. Kun fahimta? To idan kana da gona ta irin waɗannan abubuwa, ya halatta ku yi ciniki ka sayar tun yana kan bishiya. Idan ba da salahuha, idan nunan ya bayyana, shine bishiyar mangoro ce, sai kaga yara har sun fara kaɗewa, ga ja can, ga a sauran ba duka ne suka yi ja ba. In ka ce za a jira duka, wanda ya fara yin jan farko zai riɓe, zai lalace. Don haka idan waɗansu sun fara yin ja, waɗansu kuma sun fara nuna alamar wannan yahmaru, wannan ya yi ja, wannan yasfaru, ya fara ɗaukan ruwan ƙasa-ƙasa, kaga shi bai riga ya yi jan ba amma ya fara, to wannan ya nuna alamar sun fara nuna nuna, sun ƙosa, to wannan ya halatta ka sayar. Kun fahimta? Fi riwayatin wa an Abil Bakhtari qala sa'altu ibn Umar an salami fi an-nakhli fa qala naha an-nabi sallallahu alaihi wasallam an bai'i tamari hatta yaslu. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kar a sayar da kayan amfanin gona akan bishiyarsa har sai ya nuna ya fara nuna. Da aka tambaya Umar, Abdullahi bin Umar akan assalam fil nakhl. Assalam za ku zo ku ji a nan gaba, shine ka ba da kuɗi kai kuma ba a riga an baka kayan ba sai daga baya. To ana yin haka aiwa kayan amfanin gona. Shine ka zo ka samu mutum yana da lambunsa, ga kashu, ga lemo, ga wane ne, sai ka ce na sayi kayan gonan nan duka, ba bishiyoyin ba, lemon. Sai a ce wannan in an auna su za su zama buhu kaza, za ka muyi lissafin su akan buhu 100, za ka nawa za ka sayar mu? Sai kai ciniki. To wannan cinikin ya halatta idan ya bayyana nuna, sai ka biya kuɗi. Idan sun ƙarasa nuna duka, zan aiko a zo a cire. Za ka iya cirewa a yau?
A'a, to duk abin da ba yau da ka ba da kuɗi ba za a baka sai daga baya, sunansa assalam. Duk abin da ka bayar yanzu a baka yanzu, sunansa bai'ul hal, an yi a yanzu. Duk abin da kai kuma ka ba da kayan kuɗi sai daga baya, sunansa addainu. Kuna fahimta? Bashi shine ka karɓi kuɗi, daga baya za ka biya. Duk abin da kuma kayan aka baka, daga baya za ka zo ka kawo irinsa, shi kuma alƙardu. Kun gane bambancin? Ba ni lemonka, idan nawa yayi zan biya ka, sunansa ne alƙardu. Ba ni kuɗi 40,000, idan na samu zan biya ka, sunansa addainu. Kuna fahimta? Ga kuɗi na, daga baya kamun odan lemo a kamun buhu 10, sunansa assalamu. Ga kuɗi na, ba ni lemo na, sunansa albai'u, shine bai'ul hal. Kun fahimci wannan? Wa fi hadith Jabir: wala yuba'u shay'un minhu illa bid-dinari wad-dirham. Baya halatta a irin wannan cinikin. Kuna fahimta? Sai dai ka bada kuɗi a baka kaya, amma ka bada kaya, ka bada irinsa a canza, wannan kuma ya koma al-mukhabara ko al-muhaqala, shi yasa ya hada shi da nan. Shi kuma mun yi bayanin sa. Illa al-araya, in banda al-araya da aka yi ruksa, shi an yarda. وفي حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمرة حتى يبدو صلاحها، وعن النخل حتى يزهو. وعن النخل حتى يزهو. النبي صلى الله عليه وسلم ya hana yin cinikin dabino akan bishiyarsa har sai yayi, har hatta yazhu. Shine aka tambaye shi, wa ma yazhu, da kake nufi da azzahu? Shine ce yahmaru aw yasfaru, shine a ga ya fara canza kala, ba shine ba ya ɗauko alaman nuna, shine ma'anar hatta yazhu. Wa fi riwayatin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: ara'aita idza mana Allahu thamarata bima ya'khudhu ahadukum mala akhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace, ko yanzu kai da kanka ba za ka gane hikimar ba da zaka ce ka sai da abu bai riga ya nuna ba. Kai yanzu kana da tabbacin Allah zai bar masa abun ya zai nuna ne? Idan kai ka karɓi kuɗi ka cinye, sai abun kuma ya zo daga baya, Allah bai ba da dama ya kai ba, ƙwari sun cinye, ko ya zo ya yi tsutsa, ko ya ruɓe, ba a samu ba, kuɗin da ka ci fa? Shine ma'anar bima ya khudhu ahadukum mala akhi. Ta ya zaka ci kuɗin ɗan uwanka alhali haƙƙi bai tabbata ba? Idan ya riga ya nuna ka karɓi kuɗi, ka ci halal. Amma in ka karɓa daga baya zo bai ba, za ku zo kuna rigima da ka ce, to ai ni na riga na sayar maka ai. To kar ma a zo wannan, kawai kar ka karɓi kuɗi, kai kuma kar ka saya sai ya fara nuna. Kuna fahimta? Wa fi riwayatin naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil mukhadara. Da zuna ga muku ita al mukhadara bidad, shine sai da abu tun yana akhbar, tun yana danye sharaf, tun yana kore shar. Kun fahimta? Wa fi hadith Ibn Abbas qala radiyallahu anhu ma qala naha Nabi sallallahu alaihi wasallam an bai'in nakhli hatta ya'kula aw yu'kal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sayar da dabino akan bishiya hatta ya'kula, bi ma'ana hatta ya'kula sahibuhu, har mai gonan ya fara ci tuko, aw yu'kala, ko kuma ya kai a iya ci ko da ba shi ya ci ba. Ko kai ka fara tsinka, ka fara ɗan taɓawa, to ya halatta ka sayar. Ko kuma wani ya iya tsinka, ko kuma ya kai a tsinkan ko da ba a tsinka ba, ya kai a ci ko da ba a ci ba, shine ya kula au yu'kal. Kun fahimta? Wa hatta yuzan, shine wannan yace wa ma yuzan, ya abin da yake kan bishiya zaka ce yuzan, ba a riga an zo da shi ƙasa ba. Ai yuzan shine an yuba alal wazn fa yu'lama miqdaruhu, shine a dora akan sikeli a gane ya za a yi haka. Sai mutum ya ce a'a, hatta yuhzar, ma'anarsa shine har sai an auna, ba ko dorawa akan sikeli a gane nauyin ba. Shine a ce misali ko ka yanko shi ka tara a buhu, kun gane? Yawa, da haka alhazar shine alkhars, ma'rifatu miqdari shay, a riga a gane yawansa. Baka riga ka gane yawansa ba, ya za ka yi ka sayar?
In ka sayar a haka, idan dabino ne ya zama almuzabana, haka ne? Yawwa, idan sauran nau'ukan abu ne ya zama mai almuhaqala. Kun fahimta? Mu je gaba.
باب من باع نخلا قد أبرت أو أرضا مزروعة.
Ubbirat, haka ake cewa, qad ubbirat.
باب من باع نخلا قد أبرت أو أرضا مزروعة أو بإجازة.
Aw bi ijara.
أو بإجارة. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من ابتاع نخلا بعد أن تؤبر فثمرتها للبائع إلا أن يشتري المبتاع. ومن ابتاع عبدا وله مال فماله للذي باعه إلا أن يشترط المبتاع.
Barakallahu fi. Babu man ba'a nakhlan qad ubbirat. Wannan babi zai koyar da mu menene hukuncin wanda ya sai da dabino akan bishiyar dabinon qad ubbirat, amma an riga an yi wa dabinon at-ta'bir, shine da Hausa ake ce kilili. Aw ardan mazru'a, ko mutum ya sai da gona da take da tsiro a kanta, menene hukuncin shi? Aw bi ijara, ko kuma mutum ya bada hayar gonar, da ya sai da gonar shine ardan mazru'a, da ya bada hayar gonar shine aw bi ijara, ko kuma ba a nakhlan qad ubbirat, ko kuma dabino da aka yi masa kilili. Abin da yake nufi shine, shi dabino yana daga cikin nau'ukan bishiyoyi da suke kama da ɗan adam. Kuna fahimta? Kamar yadda hadisin Abdullahi bin Umar da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani dabino, akwai wani bishiya, akwai wata bishiya kamar mumini take. Kuna fahimta? Kaga ya danganta ta da ɗan adam, tana tafi dukkan nau'uka na ƴaƴan itatuwa kama da ɗan adam. Shi yasa dabino ba sa yi sai an musu aure. Kuna fahimta da kyau? Idan dabino ya girma sai fara fitar da huda, wanda wannan hudar, wannan ƴan ƴaƴan da suka ɗan fara fitowar nan, kafin daga baya su zo su girma su ƙosa har su yi ƙwallo a ciki, har su fitar da abun bayan da za a ci, to sai an yi musu aure. Dabino akwai namiji akwai mace. Namijin shi baya yin ƴaƴa, macen ce take yin ƴaƴa. Sauran ƴaƴan itatuwa kaga baka san wani namiji baka san mace ba, kowa tana yi. Amma dabino namiji baya ƴaƴa, mace ce take yi. To idan aka zo sai an hau sama, sai a samu wata daga cikin ƴaƴan, sai a tsaga ta a madadin sauran, sai ya zama dabino ɗaya da yake tsakiyarsu da shi kuma namiji ne. Iskar da take kaɗa wannan za ta ɗauko numfashinsa na wannan bishiyar, sai ta zo ta haɗa a cikin waɗannan ‘ya'yan, sai zama kamar barbara ne tsakanin namijin dabino da macen dabino. To sai zama waɗannan ‘ya'yan ‘ya'yan halal ne ba shegu ba kafin a iya cin su. Amma in ba a yi haka ba za su zama shegu, ba za su taɓa ci ba. Shine ta'abir. Lokacin da manzon Allah sallama ya zo Madina, Madina garin dabino ne, amma Makka bai saba da dabino haka kamar Madina ba. Ko a mafarkinsa da ya ga ya hijira, ai ya ga garin dabinai ne da ruwa, ba haka ya saba gani ba a Makka. Su Makka sai dai aka musu yujba ilaihi thamaratu kulli shay, amma su ba sa nomawa. Madina ne ake nomawa akai. Sai zo garin da ake yi. Sai suka zo suka ce, ya Rasulullahi, mu fa a nan garin fa idan za a yi dabino ya yi ‘ya'ya sai an yi wannan abun, in ba a yi auren nan ba baya yi. Sai annabi sai ya ce, ku dogara ga Allah kawai, ku bari zai yi. Sai ba su yi ba, sai dabino gaba ɗaya na garin na musulmai duk ba su yi ‘ya'ya ba. Sai suka dawo suka ce wa annabi sallama, mun bi abin da kace kuma dabino ya ƙi yin ‘ya'ya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a a, to ku ci gaba da yin abin da kuke, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Wannan harkar ba tawa bace, ni ku tambaye ni fatawa akan addini ya halatta ko bai halatta ba, amma harkar gona ni ba agricultural scientist ba ne. Saboda sunnar Allah da ya sa kauniya akan komi sai ka bi shi, Malam ba zai taba iya canzawa ba. Ba yanda za a yi malam ya baka laƙani kai ta addu'a kawai sai ka haihu baka yi aure ba, ko zai yiwu? Ba wata addu'ar ƙoshi sai ka ci abinci. Duk yanda kake jin yunwa, duk addu'a da za ka yi ayatul kursi kafa 7,777 za ka ƙoshi. Yawan yanda ka karanta, yawan yanda yunwa za ta ƙaru, sai ka samu wani abu ka taɓa. To sunnar Allah kauniya ba a canza ta da wa'azi ko da shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku bari sai bata yi ba, saboda sunnar Allah kauniya shine sai da aure tsakanin dabino. To wannan shine at-ta'bir. Kun fahimta? Abdullahi bin Umar, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ibta'a nakhlan ba'da an tu'abbar, duk wanda ya saya dabino, bishiyar kenan fa, bayan an riga an yi mata kilili, an riga an yi wa bishiyar kilili, ta yi ƴaƴan da har an yi musu aure, an riga an gama masu wahala kenan, fa samaratu halil ba'i'i. To da ka saya bishiyar gonar, bishiyar kawai ka saya banda ƴaƴan saman, wanda ya sayar maka ƴaƴan idan suka yi nasa ne, ba naka ba ne. Illa an yashtarita al-mubta'u, sai dai kai idan ka zo saya sai ka ce masa har da ƴaƴan kan fa, sai ce na yarda. Idan ba ku yi ta da wannan yarjejeniyar ba aka yi shiru, to ɗan kai ɗin ba naka ba ne, tunda ya riga ya gama masa wahala har an yi ta'abir, to wannan ya zama nasa, ya zama securitinsa. Amma in ba a yi ta'abir ba, suna ƴan ƙanana ƙananan nan, ba a sani ba za su yi ko ba za su yi ba. Haka wannan in ka saya, ka saya gaba ɗaya ne. Amma idan an riga an yi ta'abir, wannan ya riga ba da salahuha, to wannan ba naka ba ne, na wanda ya sayar ne. Ba sai ka zo ka ce to ai na riga na saya, me kuma za ka dawo gona ta? A'a, na zo ɗiban ƴaƴan itatuwa na, su ne nawa, bishiyoyin ne naka, na baɗi shi ne naka. Kuna fahimtar wannan? Wa man ibta'a abdan wa lahu malun famaluhu lilladhi ba'ahu illa an yashtarita al-mubta'u. Haka kuma duk wanda ya sayi bawa, amma bawan yana da account kuma akwai kuɗi a cikin account ɗin, to kuɗin ba naka kai da ka saye shi ba ne, na wanda ya sayar maka ne. Asali bawa duk abin da ya mallaka ba nasa ba ne, duk abin da ya mallaka na ubangidansa ne. Wa daraba Allahu mathalan 'abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Shi bawa baya da komi, duk abin da kullu ma malakahu 'abdun fa huwa li sayyidil 'abdi. Duk abin da kaga bawa yana da shi to ba nasa ba ne, na ubangidansa ne. To inda rigimar take shine, na zo na sai bawa, amma a account ɗinsa akwai kuɗi, kuɗin ai na ubangidan ne. To ubangidan sabon ni ko ubangidan tsohon kai? Shi ne rigimar. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba faɗa tun kafin ku zo ku fara faɗar, ya ce in aka sayar to kuɗin na wanda ya sayar mashi ne, saboda lokacin da za a sayar mishi ai kuɗin yana cikin account ɗin, don haka mallakar waye? Don haka bawa ka saya banda aljihun bawa. Kuna fahimta? Bawan yana da gona, banda gonar bawan. Gonar ta waye? Ta wanda ya sayar. Amma idan da na zo sayarwa sai na ce masa to kaga, idan bawan na yana da wani abu da ya mallaka duka haddashi na saya, sai mai sayarwa ya ce ya yarda, to shine illa an yashtari mubta'u, wannan ya zama na wanda ya saya. Amma in aka yi shiru, kuna fahimta? To wannan ban da shi. Shine ma'anar wannan. Shine ma'anar fasamaratu halil ba'i illa an yashtarita al-mubta. Wannan yana haɗawa da shi yasa ya ce au bi ijara ko kuma haya. Da kai ala gafata malan, ka karɓi hayar gida, akwai fankoki, akwai kushin, akwai gado, duk ka yi amfani da su. In ka zo tafiya ka kwashe, na waye? Da mai gidan ne. Sannan da kana zaune kana hayar shi kuma sai wani zai ce ka wannan kujeru sun mun kyau, lokacin kwashe na baka kyauta, ai gidan haya na ne, don haka daga nan zuwa shekara 5 nan na riga na biya, don haka kwashe su na baka kyauta, ko kuma ka sayar. Ya halatta? Fa samaratu halil ba'i'i.
Wanda ya baka hayar shine mai mallakar wannan abun. In dai ka shigo ka samu abubuwan da ka shigo da su, su ne naka. Kai ma idan da ka shigo sai ka sa kujeru, sai ka zo tashi, mai gida sai zai tare ƙofa, sai ce pick up din ya tafi, ba za a kwashe kayan ba, nashi ne. To duk mai kaya kayansa ne, ko da an yi wani ciniki daban akan wani abu, to wannan kayan bai shiga ba, sai dai idan har da shi a cikin cinikin. Shine ma'ana. Kuna fahimta? To amma fa akwai istithna'i, shine can za mu zo mu ji gaba. Shine kayan da yake bayyane a fili ake magana, banda wanda yake ɓoye. Idan ka sayi akuya mai ciki, ɗan nawaye? Ha? Shi za mu zo mu ji a gaba. Sai mu je zuwa.
باب إن شاء رد المصرات وفي حلبتها صاع من تمر.
نعم.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اشترى غنما مسراتا فاحتلبها، فإن رضيها أمسكها، وإن سخطها ففي حلبتها صاع من تمر. وفي رواية وللبخاري معلقة: ولهما طعام وهو بالخيار ثلاثا. وفي رواية: لا تصر الإبل والغنم فمن ابتاعها. الحديث.
Barakallahu fik. Babu in sha radda al-musarrah wa fi halbatiha sa'un min tamr. Wannan yana magana, yanzu mun gama da batun sayan ko sayar da ‘ya'yan itatuwa, mun koma cinikin dabbobi. Idan mutum ya je ya sai akuya ko tinkiya, sai ya zama wannan akuya ko tinkiyar sai aka ce mishi tana shayarwa, amma an riƙe ɗan, ba da shi aka sayar ba. Ai akwai riba biyu: akwai ribar saniyar, akwai ribar nonon da ke cikin hantsar. Don haka in ka je ka tatse za ka samu nono kenan, tunda tana shayarwa har yanzu. Matuƙar aka ci gaba da tatsa, kullum za ta ci gaba da yi ko da babu ɗan. Haka idan mutum ya sai tinkiya ko akuya ko saniya mai ɗa tana da hantsa, ya sai abu biyu ne, ga nono ga nama. Kuna fahimta? Ga wani wayo da suke yi na cuwa-cuwa, sai a zo a mata wata allura, ko a bata wani abu ta ci, ko a shafa wani abu a hantsar, sai hantsar sai ta cika da ruwa ko da iska. In ka taba sai ka ji akwai nono, in ka dan matse za ka gani, amma ana jimawa za ka ga duk iska ne. An yi ne saboda in aka zo mata ciniki, a madadin a sai da ita 100,000 kuɗin akuya, sai a sayar 115,000, 15 ɗin na nonon ne. An daki hancinsa kenan. Kun ji ɗaya? Na biyu, idan tana da hantsa yana cike, ita ma za ta ɗan ƙara ƙiba ai, tana tafiya haka haka. Don haka idan da cinikinta 100,000 ne, za ta kai 120. Wannan shine ashatul musarra ko alghanamul musarra. Kuna fahimta? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je aka daki hancinsa, sai ya sayi dabba a matsayin tana da nono a hantsar, sai dai zai matse sai ga ashe iska ne, ba nono ba ne, ko kuma nono na rana ɗaya ne kaɗai, ƙarya ne, duk abin da aka zuba yau ne kaɗai, gobe ba za a samu ba. Kaga an cuce shi ai. Shine abin da wannan babu yake karantar da mu. To ya za a yi? Yace wa fi halbatiha sa'un min tamar, da kuma yaya ake warwarewa daga baya. Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ishtara ghanaman musarra, duk wanda ya sai tumaki ko awaki, amma sai zama wato dabbar da ya saya din an yi mata wannan cuwacuwar, an gane ko? Fahtalabaha, sai ya nemi ya tatsi nono, sai babu nono. Fa in radiyaha amsakaha, idan ya yarda sai ya riƙe ta, shikenan ciniki ya fada. Wa in sakhitaha, in ya ce bai yarda ba, kuna fahimta? To cinikin dabbar yayi, tunda ba a cuce shi akan dabbar ba, an cuce shi akan me? Akan nono ne ai. Dabbar lafiyar ta kalau, cuwacuwar da aka yi masa akan me? Akan nono ne. To cinikin bai rushe gaba ɗaya ba, Na dabban, amma cinikin nonon ya rushe. Haka yaya za a yi? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa fi halbatiha, maganan nonon nan da bai samu ba, sa'un min tamr, sai an masa ciko da sa'i guda na dabino. Kar ku manta, ba da kuɗi ake ba, saboda a da ba kuɗin. Kai kuma yanzu sai a ce a cika maka 15,000 ɗinkan nan. Kar ka ce kai ma yanzu a baka sa'un min tamr, a'a, ya fi 15,000, wayo za ka yi. To haka kuɗin da aka ƙara maka shi za a biya ka. Sai a samu ƙwararru sai su ce ita tinkiyan nan idan babu nono nawa kuɗinta? Ai kuɗinta 100,000 ne. Nawa aka sai da ita? 15,000. Ya nuna cewa an maka ciwaciwar 15,000 kenan. To sai a dawo maka da 15,000 amma ka tafi da tinkiyar. Kuna fahimta? In ya ce bai yarda ba kwata-kwata, to ciniki ya rushe, saboda a tabi'u tabi'un, wannan nonon yana bin akuyar. Kuna fahimta da kyau? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai min tamr ko ya ce min ta'am ko wani irin kayan abinci, duk yanda yake a garin ku in ba tamr ba ne. Wa huwa bil khiyari thalatha. Duk wanda ya sayi dabba tana da irin wannan, an bashi zaɓi zuwa kwana 3. In ya ga dama, in sha'a amsaka ha, daga nan zuwa karkace ba ɗazu ne ba tun ranar, ba tun shekaran jiya ka saya ba, me yasa baka dawo jiya ba in gaskiya ne? A'a, har kwana 3 aka baka. Kuna fahimta? Idan ka saya sai ka ga ka matse, yau an samu nono, gobe ma an samu, an yi mata aiki da sai ta yi kwana 2 tana da nonon, sai aka zo kwana 3 sai ka rasa, to har zuwa kwana 3 za ka iya mayarwa. In ya wuce kwana 3 to na gaske ne wannan nonon, amma a cikin tsakanin zuwa kwana 3 za a iya gano ƙarya. Yana wuce wannan to ta zama taka. Yana zama a ƙasa da kwana 3 kana da zaɓi ka dawo ka ce wannan nonon ba na gaskiya ba ne, don haka a biya ni kuɗin nonon. Shine sai a baka sa'un min tamr ko sa'un min ta'am ko a baka farashi. Kun fahimci wannan? Mu je gaba.
باب تحريم التجارة في الخمر.
Wata riwayan la tusarru al-ibilu
والغنم.
Wal ghanam. La tusarru al-ibilu wal ghanam ko kuma la tusirru al-ibila. Mun gane? Kada ku yi, kada Annabi sallallahu alaihi ya hana a yi irin wannan ciwaciwar wa raƙuma, ya hana a yi wa tumaki, ba sai an faɗi shanu ba, duka an hana kenan. Kuna fahimta? Ya faɗi can sama ba shine raƙumi ba, ya faɗi ƙasa alghanam, kai kuma a tsakiya sai ka shigar da mu shanu. Duk wani abin da zaka saya inda za a ƙara masa ce, za a ƙara masa abin da zai nuna abin da ba haka ba, to duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. La tusarru, kar ku yi. La tusirru, kar ku yi. La tusarru, kada a yi. Kun gane? Eh, ya kamata dabtin sa la tusirru ne. Allahu a'lam. Mu je.
باب تحريم التجارة في الخمر. عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما نزلت الآيات من سورة البقرة في الربا خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد فقرأهن على الناس، ثم حرم تجارة الخمر. وللبخاري في حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: آخر آية نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم آية الربا.
Madalla. Ɗazu na ce muku kowane ciniki a musulunci baya halatta sai ya cika abubuwa, sai an samu babu abubuwa guda biyar. Guda huɗu ne wanda duk aka yi ijma'i a kansu, su ne ga sunan duka a nan yanzu. Na faɗa muku ɗaya shine kar ya zama akwai garar. Abu na biyu shine kar ya zama akwai jahala. Abu na uku shine kar ya zama akwai riba. Sannan abu na huɗu shine kar ya zama abin da za a yi ciniki a kai ɗin haram ne. Haka abubuwan da suke jawowa a ce ciniki bai halatta ba, in ka tara su a wannan karatun na yanzu, abubuwan guda huɗu ne wanda suka shafe ku a nan. Shine tahrimu ainil mabi', ar-riba, al-gharar, al-jahala. Al-gharar kun ji shi a baya ko? Shine cinikin biri a sama. Kun fahimce shi ai. Shi yasa aka haramta. Haka duk abin da ya zama irin haka haram ne. Abu na biyu da zai zama a haramta ciniki shine aljahala, ka sai da abin da baka gane ba, kai ma baka sani ba. Wannan bai'ul musarra me ya jawo aka haramta? Saboda jahala. Wannan abin cikin hantsan ka san ya yake?
Baka sani ba, shi wanda ya sayar ne kaɗai ya sani, kai baka sani ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake haramta ciniki. Shi yasa Annabi sun sai ce la tusimu, kar ku riƙa yin haka, saboda haramun ne a cikin ciniki ka yi abin da ba a sani ba, kuma ba za a iya ganewa a bincika ba. In an kawo ta a haka, ba yanda za a mutum ya gane. In ya matse a gaban ka zai yi nono, in ya je gidansa kuma zai zama babu nono, kaga ya zama akwai jahala. Kun fahimta? Abubuwa biyu kenan. Abu na uku da yake haramta cinikayya shine ya zama shi abun haramun ne, saboda inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Duk abin da Allah ya haramta, to ya haramta cin kuɗin abun ta hanyar sayarwa ko ta hanyar saye. Baka nan da aka kawo maganar giya, me yasa aka haramta cinikin giya? Saboda an haramta giya, shi yasa aka haramta cinikin giya. Me yasa aka haramta cinikin alade? Saboda an haramta alade. Kuna fahimta da kyau? Madalla. Sai kuma abu na ƙarshe shine riba. Shi yasa ya ce akhiru ayatin nazala annabi sallallahu alaihi wasallam ayatul riba. Duk abin da ya zama akwai riba a ciki, shi ma haramun ne. Kuma riba ana samun ta ne a cikin cinikayya. Haka waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abubuwan da suke sa abu ya zama haram a cikin cinikayya. Wannan zai sa ku gane duk sauran karatun da za mu yi a gaba. To ya ce babu tahrimin tijarati fil khamr, babin da ke nuna haramcin yin kasuwanci na sai da giya. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka saukar masa da ayoyin ƙarshe na suratul Baqara akan riba, tun daga alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mas, har zuwa ƙarshen ayoyin da aka yi magana akan riba na wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tsakanin waɗannan ayoyin ana saukar da su wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama shine ƙarshen hukuncin da aka saukar a musulunci. Haka hukuncin ƙarshe na halal da haram a musulunci shine hukuncin haram, ai hukuncin riba. Ayar ƙarshe ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, domin ita ce ta cika hukuncin riba a siyakin ayoyin. Ai kun karanta su a kwakwalwarku don kun gano. Ana cewa wa in kana zu usratin ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. An gama maganar riba, sai ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, sai zama ita ce akhiru ayatin nazalat fil Qur'an. Sai zama wannan hukuncin ba a sake wani hukunci na halal da haram ba bayan sa. An gane? Sai albishir kadai da aka zo aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Wannan kuma ba umarni da hani ba ne. Kun fahimta? Sai kuma sai take cewa a cikin masallaci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci, fa qara'ahunna 'ala nas, sai karanta waɗannan ayoyin mutane. Thumma harrama tijaratal khamr. To a wannan lokacin ne bayan ya haramta riba, sai kuma ya haramta cinikin giya ma. Kuna fahimta? Tana nufi ya haɗa hukuncin haramcin riba da hukuncin haramcin sai da giya a lokaci guda. Da aka saukar masa da waɗannan ayoyi, sai ya fahimta daga wurin ubangijinsa cewa wannan ya haɗa har da hukuncin sai da giya, sai ce haramun ne sai da giya a lokacin. An fahimta ko? A ɗaya riwayar kuma akhiratin nazala ala nabi sallallahu alaihi wasallam ayatul riba. Kowa ya fahimci wannan, ci gaba.
باب بيع الميتة والأصنام. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة: إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل: يا رسول الله، أرأيت شحوم الميتة فإنها يطلى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. فقال: لا، هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: قاتل الله اليهود، إن الله لما حرم شحومها جملوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. وفي حديث ابن عباس رضي الله عنهما: بلغ عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن وللبخاري فلانا ولهما سمرة في الموضعين ولهما باع خمرا، فقال: قاتل الله وللبخاري فلانا ولهما، ألم يعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قاتل الله اليهود، الحديث.
Barakallahu fik. Babu bai'il maitati wal asnam. Mun yi babi ɗaya cikin abu na uku da na faɗa da yake haramta cinikayya, shine tahrimu ainil mabi', shine a haramta abun, don haka sai a haramta sai da shi. To da wancan babin da wannan babin da na gaba duka iri ɗaya ne. Abin da yasa aka haramta su ciniki a kansu shine saboda shi abun ne haram. Idan ko aka halatta yin cinikin abun, ai ya zama da wasa ake kenan. Ta yaya zaka ce abu haram kuma ka ce amma za a iya sayarwa? To in an sayar a yi ne, kaga hankali ba zai ɗauka ba. Shi yasa in aka haramta abu sai a haramta cin kuɗin abu. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa amal fathi wa huwa bi Makka, a shekarar da aka yi fathu Makka. Da ya je Makka ɗin sai ji daga cikin hukuncin da yake faɗa, inna Allah wa rasulahu harrama bai al-khamr, da Ubangiji da manzon Allah, ko da Allah da manzonsa sun haramta cinikin giya, wal maita, sun hana cinikin mushe, wal khinzir, sun hana cinikin alade, wal asnam, sun hana cinikin gumaka. Haka bai halatta ka sai giya ba, bai halatta ka sayar ba, bai halatta ka sai mushe ba, bai halatta ka sayar ba idan dabbar ka ta kasa, bai halatta ka sai alade ba, ka yi kiwo, kai ba za ka ci ba sai ka sayar, in suka yi kiba sai ka sayar wa arna, haramun ne. Wal asnam, bai halatta ka sai da gunki ba, tunda gunki haramun ne ajiye shi, don Allah ce war rujza fahjur, ka yi nesa da shi. To ta yaya za ka yi ka saya? Kun fahimta? Faƙila ya Rasulallah, sai suka ce ya ma'aikin Allah, a ra'aita shuhumal maita? To fa muna da tambaya akan mushen nan da kace bai halatta ba a sayar, mun fahimta, amma yanzu ba akan naman mushen muke magana ba, muna magana akan kitsen mushen. Ba za mu ci naman ba saboda hurrimat alaikumul maita. Ba za mu ci alade ba saboda walahmul khinzir. To amma kuma kitsen ba za mu ci ba. Shin ya halatta idan dabba ta kasa sai mu feɗe, sai mu cire kitsen, sai mu daskarar da shi ko mu soya shi saboda ai wani amfani? Bari ka je amfanin da ake yi da shi. Ba ci za mu yi ba. Fa innaha tutla yutla biha sufun, ana amfani da kitse sai a shafe, sai zama kamar an yi walda ne wa jirgin ƙasa, wa kwale-kwale da jirgin ruwa irin na katako ɗin nan, aka jona da jona, to kar ruwa ya shigo, sai a shafe shi da kitse, sai kitsen sai ya rinka tare ruwa saboda mai ba zai sa ruwan ya tsago ba. Saboda haka in aka yi haka za ku iya hawa kan ruwa ku ta tafiya, ba za ku rinka samun yana likin ba. Kun fahimci wannan? Wa yudhanu biha aljulud. Sannan fata, idan aka yi fata, saboda kar fatar ta rinka motsewa ta bushe, to sai a shafa mata kitse, sai zaman aka shafa aka shanya, to sai ta yi laushi, sai ta zama za ka iya a yi buzu, a yi takalma, a yi jaka, a yi wani. Amma aka bar ta ba a shafa mata kitse ba, to za ta iya motsewa sai ta bushe, sai ba za ta yi amfani ba. Kuna jin magana mai kyau? Wa yastasbihu biha nas. Sannan kitse ana yin a ci balbal da shi, ai mai ne, kaga ba ci za mu yi ba. Kuna fahimta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ban yarda da wayon ba, huwa haram, shi ma haram ne. Bari ku gane hikimar. Suna so su yi wayo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su wayo. Duk abin da suka faɗan nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne, ana yi. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mushe ne. Shin kitsen da kuka faɗan nan ana yin haka da shi, da kitsen mushe ake yi? Ko kitsen wanda aka yanka ta ta halal shi ma zai yi? Eh? To me yasa ba za ku yi da kitsen wanda aka yanka ba sai da kitsen mushe? Me za ku yi da mushen? Kuna fahimta? Don wani zai iya cewa to ai da ya kamata a bar su tunda ba ci za a yi ba. Idan aka bar su Aka ce za ku iya yi, ta ina za ka samu kitsen? Kai ba kai ne mai tinkiyar ba. Idan mai tinkiyar ya gane cewa kitsen nan za ka yi a ci balbal da shi, za ka yi a kwale-kwale da shi, kai kuma kana yin kafinta ne, kana yin su sai ka sayar, shi sai baka kitsen kyauta? A zai ce kai kuma ka sayi kitsen. Idan ka sayi kitsen, kenan yanzu an zagaya ne, an ce ina kunnen ka, madadin ka nuna wannan ya ka nuna wancan, har yanzu mai kai, amma duk dai ka zagaya ne ai. Saboda haka an ce karkaci mushe, sai ka ci kuɗin kitsen mushen, ai ka ci mushe. Kuna fahimta? Za ka shi yasa ya ce la, ba wani kame kame, ban yarda ba, huwa haram, haram ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bari ku ji, Allah ya tsine ma Yahudawa ba kawai saboda su Yahudawa ba ne, sai aikin su irin wannan abin da kuka tambayan haka suke yi. Inna Allah lamma harrama shuhumaha, lokacin da Allah ya haramta musu, wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma, da aka haramta musu kar su ci kitse, sai suka ce ai inna ma hurrima akluhu, an hana ci ne, walam yuhram bai'uhu, ba a hana sayarwa ba. Saboda haka jamaluhu, sai su tara kitsen idan aka yanka, fa ba thumma ba'uhu, sai su sai da shi, fa akan samanahu, sai su ci kuɗin, ba su ci naman ba. Zaka an ƙi cin biri, an sha romansa kenan. Kun fahimta? Yawwa, an ce haramun ne a ci biri, shi kuma sai aka ɗauki birin, sai aka yi farfesu da shi, sai aka zubar da naman, sai aka sha farfesu, sai aka sha ruwan naman. Ba a ci biri ba? An ci biri. Wa fi hadith Ibn Abbas balagha Umara ibn al-Khattab anna fulanan ba'a khamran. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce Umar Ibn al-Khattab lokaci yana cikin khalifanci, shine mai faɗa a ji, sai ya samu labarin cewa wane, a wata ruwaya wanan nan shine Samura, yana nufi Samura ibn Jundub, Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya, ba a khamran, wai ya sai da giya. Faqala qatala Allahu fulanan, sai Umar ɗan Khattab sai ce Allah wadaran wane, giya kuma ya sayar? Alam ya'lam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qatala Allahu al-yahuda kaza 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 kaza. Shin shi bai san da cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya tsine wa Yahudu saboda da ya haramta musu kitse sai suka tara suka sayar ba? Samura baya shan giya. Kuna fahimta? Sai ya samu wata kwangila a wurin arna, suna harkar kasuwa da su. Don haka sai suka ce masa kai mana supply ɗin giya mana. Shi ba zai sha ba, haramun ne a sha. Amma a cikin ayoyin Alƙur'ani bai ji inda Allah ya ce kar ku sai da giya ba, amma ya ji Allah ya ce kar ku sha giya. Don haka shi bai sani ba. Sai karɓi kwangilan, sai ya musu odan giya, sai ce ku je ku sha kayanku, mu kan haramun ne, ba za mu sha ba, za mu yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ka san hukunci, ko da hukuncin haramun ne, to hukuncin yana nan haram ɗinsa, amma kai kafin ka sani bai zama haram ba a kanka sai ka sani. Shi ne ma'anar wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula. Kai ko da shan giyan ne ma in baka riga ka sani ba, laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu, abin da duk aka sha kafin a san hukuncin Allah ce ba laifi. Kuna fahimta? To haka saboda bai laifin komai ba a nan saboda shi bai sani ba. Shine Umar sai ce to saboda ladabi shi yasa ma Abdullahi ibn Abbas sai ce fulan, sai ce wane, ba ma sai an faɗi sunan ba, saboda hukuncin kawai ake so ka ji ba sunan ba, saboda kar ya sa ka rage matsayinsa. Matsayinsa yana nan, saboda ibn Jundub radiyallahu anhu, kamar yadda kowane sahabi ma zaka ce radiyallahu anhu, kuskure kuma kowa ma yana yi. Kuna fahimta? Shi yasa Abu Talha shi yana daga cikin manya-manyan diloli na giya. Yana da kamfani ne na inda ake giggirka giya, sai a zo a sha a yi tatul, a biya shi kuɗinsa, ko ya zama mai kuɗi akan wannan. Sai kawai wani ya zo wucewa sai ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, ai Allah ya saukar da aya an haramta giya.
Kusa abin da bawan Allah nan yayi, duk jarinsa fa yana nan. Haka ya riƙa ɗaukan sanda da kansa. Yanzu idan giyar ta yi laifi, tulun ma ya yi laifi ne? Idan tulun ya yi laifi, itacen da aka sa wutar ta yi laifi, ya yi laifi? Amma tun da an ce Allah ya haramta, sai ya ɗauki sanda yana fasa tulun da kansa. Ruwan yana kashe wutar, yana ɓata itacen, tulun yana fashewa. Haka duk garin Madina ya malala, duk inda yake da inda ake sai da giya sai da ya fasa, saboda an ce Allah ya haramta. Sai ce intahaina, intahaina, mun bari, mun bari. Haka suke biyayya. Za ka Samura shi ma haka ne. Tun da aka ce kar a sha, bai sha ba, amma shi ya ɗauka za a iya kwangilar sayarwa mai sha. Kuna fahimta? To shi ne nan sai Umar ɗan Khattab sai ya ce a'a, Allah ya haramta. Wannan da yana nuna mana cewa haramun ne sai da giya, kuma haramun ne sayarwa ko da wa wanda shi ba shi yana sha. Kuna fahimta? Haramun ne mashayin giya ya aike ka ka sayo masa. Haramun ne a ɗauke ka a shagon da ake sai da giya kai na aiki, ko da kai ba za ka sha ba. Haramun ne a aike ka delivery a kamfani na giya ka ɗauka ka kai musu. Saboda duk wannan abun Allah ya tsine ma Yahudu, domin irin haka suke, su ba su ci ba, amma sai suka yi wayo sai suka ci kuɗin. Kai ma baka sha giya ba sai ka ci kuɗin giya, shi ma haramun ne. Kun fahimci wannan?
Na Samura ya san hukunci ne lokacin da Umar ya karanta kenan.
Lokacin da Umar ya gaya mishi mana sai ya ji daga baya. Yawwa. Shi yasa ya ce alam ya alam, shi bai sani ba ne? Eh, bai sani ba. Sahabban manzon Allah sai ba su taɓa ba da kunya ba. Ba za su sani kuma su take sani a lokacin a fili ba, a'a, ba sa yin haka. Ina. Shi yasa dukkan su radiyallahu anhum wa radu anhu. Zaka ji kuskuren wane da wane da wane, wannan duk zaka ji saboda su ƴan adam ne. Amma ba za ka taɓa jin a ce sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ganganci ba. Amma sun yi kuskure saboda kowa yana kuskure, amma su masa ganganci su saba masa ba sa haka. Shi yasa suka zama a immatul huda, shi yasa suka zama kullum muna fatan Allah ya bamu madamacin su mu yi koyi da su. Amma ba wani ɗan adam daga cikin mu da zai iya kai kaman su. Ko da kai giya ma baka taɓa gani ba a duniya, ballantana a ce ka sayar an maka faɗa, ba za ka taɓa kaiwa 1 bisa ɗarin Samura Ibnu Jundub ba. Kuna fahimta? Yawwa. Bismillah.
باب الأثمان الخبيثة. عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومحر البغي وحلوان الكاهن. ولمسلم من حديث رافع بن خديج رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: شر الكسب محر البغي وثمن الكلب وكسب الحجام. وفي رواية: ثمن الكلب خبيث، ومحر البغي خبيث، وكسب الحجام خبيث. وفي حديث جابر رضي الله عنه: زجر النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب والسنوار.
والسنور.
والسنور.
Yawwa, as-sinnawr.
وللبخاري في حديث أبي جحيفة رضي الله عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الدم ولهما وثمن الكلب وكسب الأمة ولعن آكل الربا وموكله. وللبخاري: ولعن المصور. ولمسلم من حديث جابر رضي الله عنه: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا ومؤكله وكاتبه وشاهديه، وقال: هم سواء.
Babul asmanil khabitha. Babin kuɗaɗen ƙazanta. Babin kuɗaɗen haram ko kuma kuɗaɗen abin ƙyama. Waɗansu su saboda haramci, waɗansu saboda karhanci. Shi yasa ya ce musu al-khabitha, bai ce al-muharrama ba. Kuna fahimta? Abu Mas'udin al-Ansari, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wasu daga cikin irin waɗannan kuɗaɗen na ƙazanta. Ɗaya daga ciki shine samanul kalbi, farashin kare. Shine mutum ya zama yana da kare sai ya sai da karen. Wa maharil baghi, da kuɗin karuwanci, bi ma'ana kuɗin karuwa da za a biya ta akan karuwanci. Wa hulwanil kahin, da ɗan abun masarufi da za a ba wa boka idan aka zo ganinsa. Wannan kuɗaɗe dukansu haramun ne.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta sai da kare, don haka kuɗin kare haramun ne. Amma an kira shi khabith saboda dama kullu ma haruma khabutha, kuma yuharrimu alaihimul khaba'ith. Don haka sai da kuɗin, cin kuɗin kare haram ne. In kana da kare wani yana so, sai dai ka bashi kyauta. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta. Abinda zai iya sa a sayar akan kare shine a sai da aikin karen. Kamar idan kare karen farauta ne, aka yi masa training, sai ka zo saye. To musulmi yana iya sayan farashin wahalar da aka yi masa na farautar, na iya farautar, tunda ka san mukallibina tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, ba zai daidai da jahilin kare na gida wanda ake sa gaya kawai ya cinye ba. To wanda aka koya masa iya farauta kuma ya san in ya kama ba zai ci ba, sai ya kawo maka. A wannan yana da farashi, to za a iya biyan kuɗin training ɗin, amma ba za a biya kuɗin karen ba. Ko kare mai gadi wanda zai iya gane ɗan gida, ya iya gane ɓarawo, wanda kuma in ya ga ɓarawon ta ya zai ya kama shi, sai an zo an kama, ba kawai cije shi ya bar shi ya tafi ba. Irin wannan duka za a iya yin ciniki akan training ɗin da aka masa, amma shi karen gangan jikinsa haramun ne a sayar. Kuna fahimta? Shi ne samanul kal. Wa maharul bagi, da kuɗin karuwa, da macen da za ta yi karuwanci a biya ta, da namiji da zai yi kawalci a biya shi, da wanda zai yi luwaɗi a biya shi. Duk wannan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kuɗin haram suke ci bayan sun aikata haram. Shi karuwancin da shi luwaɗin haram ne, sannan a ba da kuɗi a kai, in aka ci kuɗin ma kuma an ci haram, ba haka abu biyu ne aka tara. Wa hulwanul kahin, haka kuma boka, kuɗin da ake biyansa, bokancin kafirci, kuɗin kuma haramun. Kun fahimta? Hadisin Abu Juhaifa, okay, to amma a cikin riwayar Imam Muslim na Rafi ibn Khadij ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sharrul kasbi mahrul badi. Yana daga cikin sharrin sana'a, sana'a ta sharri shine a ce karuwanci ne sana'a. Yana daga ciki shine samanul kalbi, shine kuɗin kare. Yana daga ciki shine kasbul hajjam, kuɗin da ake biya wa mai yin ƙaho. Wasu ka ce kuɗin wanzanci gaba ɗaya, wanzami. Alhajjam shine wanda zai yi wa mutum ƙaho. Kuna fahimta? Shi ma Annabi sallallahu alaihi ya ce sharrul kasbi, yana ɗaya daga cikin sana'a mai muni shine wannan. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kuɗin kare ƙazami ne, kuɗin karuwa ƙazami ne, kuɗin mai ƙaho ƙazami ne. Ko kowa bai da matsala akan kuɗin karuwa, kowa bai da matsala akan kuɗin kare. Muna da ɗan matsala ne akan kuɗin mai ƙaho. To me yasa shi aka ce masa khabith? Kar ku manta, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce haramun ba ne, ya ce khabith, kazanta ne. Eh, kazanta ne mana. Mutumin da sai ya sha jini kafin a bashi kuɗi, ai a fili yake kazantar. Menene ƙaho kan? Ina ce mutum yana da matsala ta jini fasid a jikinsa, sai a zo a sa ƙaho, sai a ja iska, sai a tsatsaga, sai a jawo, sai jinin ya riƙa fita abun ƙazanta. Sai ce wannan sana'a sana'ar ƙazanta ce, ko ba sana'ar ƙazanta ba ce? Shine abin da yake nufi. Saboda in akwai wata sana'ar da ba wannan ba, ka yi ta. Sannan in kana da ‘'ya'ya, kai kuma mai ƙaho ne, to ka koyawa, karka ce wai kana fata ‘'ya'yanka su gaje ka saboda ƙazanta ce, saboda ba sana'a ce da take da abin sha'awa ba. Kuna fahimta? Ba haramun ba ne, amma ƙazanta ne. An fi so in za ka ci kuɗi, ka ci kuɗi akan abin da ba ƙazanta ba. Shikenan, shine ma'anar abin. Za ka iya ƙarawa da duk wata sana'ar da a cikinta akwai ƙazanta, ba dole sai na wannan ba, shi ma duk ya tafi a ciki, duk abin da sai an yi ƙazanta kafin a samu. Kuna fahimta? Shi ma duka ya shiga cikin wannan layin, amma baya nufin cewa haramun ne. Shi yasa da yawa malamai suke cewa idan kana irin wannan sana'ar, to ba ciniki za a yi ba, sai dai in ka gama sai a baka abin da ya dace da kai. Amma kar ka tsaya ana ciniki akan wannan, saboda sana'a ce da bata zama daga cikin sana'o'i irin waɗanda ake encouraging mutane su yi ba. Ana so a zama kaɗan ne masu yin wannan abun, sauran duka su je, wanda ya yi tela.
Wanda ya je yi noma, wanda ya je yi kiwo, wanda, amma kar a zo a taru akan wannan, saboda ba sana'a ce ta ƙwarai da har za ta zama a riƙa competition akan ta ba. Kuma nawa ake samu a cikinta? Kuna fahimta? Shine ma'anarsa kasbul hajjami khabith. Kar ku ɗauka yana nufi kuɗinsa haram ne, a'a, kuɗinsa halal ne, amma kuɗin ƙazanta ne. Shi yasa kuma a cikin hadisin Abu Juhaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana samanud dam, kuɗin jini. Kuɗin jini shine mutum ya sai da jini. Jini ba a sai da shi, saboda inna ma harrama alaikumul maitata waddam, duk abin da Allah ya haramta to ya haramta sai da shi. Baka zuwa ka zo a tara jini a kwata sai ku ta tattarawa, ai jinin haramun ne a ciko, to sai ku tara sai a daskarar sai a sayar kamar yadda waɗansu suna buƙata, to ba haramun ne, ba a sai da shi. Kuna fahimta da kyau? Haka kuma baka zuwa idan wani yana buƙatar jini a asibiti sai kai kuma sai ka je ka sayar masa, haramun ne, sai dai ka je ka ba da jini kyauta. Za a iya ba da kuɗi don a sai ledar jinin, amma bai halatta a ba da kuɗi don a sai jinin cikin ledar ba. Sannan bai halatta ka ba a baka kuɗi don a zo a zuƙi jininka ba. Shine ma'anar samanud dam. Kun fahimci wannan da kyau? Wa samanil kalbi wa kasbul ama, da kuma ka sa baiwarka ta je ta yi karuwanci tana ka maka kuɗi. Wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i in aradna tahassunan, wannan haramun ne. An fahimta? Wala ana akila riba wa mukilahu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mai cin riba, ya tsine wa wanda yake ba da kuɗin riba. Shi wanda yake karɓa shine akiluhu, wanda yake bayarwa shine mukiluhu. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu. Wala anal musawwir, kuma ya tsine wa wanda yake yin at-taswir, shine al-musawwir, ya tsine wa wanda yake yin at-taswir. Menene wanda yake yin at-taswir? Shine wanda yake suranta abubuwa da suka yi kama da halittar Allah na ɗan adam da dabba, wato khalqullahi min zawatil arwah, halittun Allah wanda suke da rai suke motsi, ba halittun Allah wanda ba su da rai ba. Bishiyoyi suna da shi amma ba su da ruh irin namu, ba sa tafiya. To amma da ɗan adam da dabba dukansu waɗannan su ne zawatul arwah almutaharrika. To haramun ne mutum yayi taswirin su. Kun fahimci wannan? Wannan a fili yake, duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke a cikin ingantattun hadisai duka sun tabbatar da wannan. Kuma Allah ya tsine masa, kuma ranar kiyama Allah zai ce da su ahyu ma khalaqtu, wannan abin da kuka yin ku sa musu rai tunda kun yi irin nawa. Kuna fahimta? Ya nuna cewa at-taswir haramun ne, kuma wanda yake yin sa tsinanne ne, kuma haramun ne a karɓi kuɗi a kai. Kuna fahimta? Abin da ya rage tambaya shine menene at-taswir din? Shine malamai suka yi saɓani tun daga farko har zuwa nan, ba a yi saɓani ba cewa haramun ne yin taswir, haramun ne kuma cin kuɗinsa, haramun ne sana'arsa, haram duk wannan kun ji ko? Menene at-taswir din shine suka yi saɓani. Waɗansu suka ce at-taswir shine ka yi halittar Allah irin yadda take. Yanzu ni da kuke gani na, ba ina motsi ba, ba ga gangan jiki ga kai ga wane ne ba, kuma in ka zagaya ta baya zaka ga ƙeyata, in ka zo ta nan zaka ga gaban. Kuna fahimta? In ka zo ka ɗaga hannu zaka iya gani. To sai a yi iri na haka. Wannan shine ake ce mutum mutumi. In na tsaya za ku ga inuwa, haka ne? Wannan shine asura, shine an yi iri na kwatankwacin yadda nake. Kuna fahimtar wannan da kyau? To wannan malamai duka sun yi ijma'i cewa shi yana shiga cikin asura, saboda iri na aka yi. Kun fahimta? To duk wanda ya yi gunki ko mutum mutumi irin wannan ya shiga cikin wannan hadisi, nan ba malamin da ya saba. Kuna fahimtar wannan? Sai abu na biyu shine ana iya yin iri na, amma ba gina ne aka yi ta yadda akwai inuwa sannan za ka iya ganin ta baya ka iya ganin ta gaba ba. Shine a zana ni ko da pencil ko da fenti ko a jikin bango ko akan allo ko akan takarda, sai zama zana ne aka yi, ana kallo na ana yin irinsa.
Wannan zanen ana iya yi da abin rubutu, ana iya kuma yi ta hanyar saƙa. In aka zana da fensir, sai a zo a yi saƙa a kai. Kuna fahimta? Wannan shi kuma jumhurin malamai sun ce shi ma at-taswir ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya samu Nana Aisha ta sa labule. Kuna fahimta? Da kuma adon cikin ɗaki na ƙyallen cikin ɗaki, sai aka yi sai ce, ya zaki kawo gidan da akwai irin wannan abu? Aka sassaƙa a jiki. Ai kuna ganin irin kyalle ko dadduba mai irin wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ta, amma sai ya bata dama, sai aka yanke shi, sai aka cire kan, sai aka raba da gangan jikin, sai suka zama tsumoki, sai aka yi filo da su. Saboda nan cikakken mutum ɗin ba, za a iya ganin kafa, za ka iya ganin, amma bai fito cikakken sura ba. To wannan sai zama babu laifi idan aka sashi a ƙasa ko zanin gado ko filo ko wane ne. Shine abin da ba ginawa aka yi da yake da inuwa ne aka yi ba, hotonsa aka yi irin yadda yanzu muka saba yi. Shine da yawa daga cikin malamai suka ce shi ma sura ne, saboda idan aka ɗauke shi da Larabci ana cewa sura, ana ce hoto, kuma in aka ganka za a ce hadihi suratu fulan, hoton wane ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahul musawwir, shikenan ai ya shiga cikin, shi ma sura ne. Kuna fahimta? Sannan kuma in an gani za a gane a ce wane ne, don haka shi ma ai kaman wanen aka yi. Don haka shi ma ranar kiyama za a ce ahyu ma khalaqtum, ai kayi irin wane ne, me yasa kai irin nawa, ka kwaikwayi nawa, ka sa masa rai? Za a iya sa rai ma wannan hoton? Ba za a iya ba. Sai suka ce yana ciki. Cikin malaman zamani waɗanda suka zo lokacin da akwai hoto irin wannan, akwai Sheikh bin Baz, akwai Malam Albani, wannan shine ra'ayinsu, Allah ya ji kansu da gafara. Waɗansu malamai kuma sai suka ce a'a, ban da shi a ciki. Guda biyun farkon nan haddasu a ciki, amma wannan ban da shi a ciki. Me yasa? Suka ce wannan abun ba sura ba ne, sai dai lugan 'yan zamani ne sai suka sa masa suna sura, amma asalinsa ba sura ya kamata ba. Aka ce me yasa? Suka ce an saukar da wannan hukuncin ne a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya nuna wani abun ya ce shine sura, ba irin wannan ya nuna ba, saboda lokacin ba irin wannan a zamaninsa. Suka ce idan ka kwatanta yadda Alƙur'ani ya kira sura da yadda irin wannan abun yake, za gane akwai bambanci, ba wannan shine ya kamata ya zama sura ba. Me yasa? Suka ce idan aka yi abun da yake da inuwa, da za a iya ganin inuwar, da za a gan shi aje ta gabansa, aje ta bayansa, shine abun da Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi at-taswir. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi sura. Fi ayyi mene? Wannan sura ɗin hoto ne. Allah ya halicce ka a cikin wani irin kamanni. Haka muke yanzu, dukkan mu nan sura ne. Shi yasa in ka zo za ka ga mutum kuma ka gane shi, shine sura ɗin. Kuna fahimta da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya ce khalaqakum wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, ya halicce ku sai suranta ku. Wannan sawwara da ya ce musawwir a can, da Allah ya yi wa sawwarakum, ɗaukan hoton mu yayi ko ya gina mu ne? Na tambayar ku, hoton mu ne Allah ya ko gina mu yayi? Gina mu yayi. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat. Da duk inda wannan yake, da Allah ya tashi ya gina ka ne ta inda an ciro ka za a ga kana da inuwa, za a ganka ta gaba da ta baya.
To sai suka ce wannan ba sura bace irin wanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, don abin da yake a zahirinka ba hotonka ba ne, kai ɗin ne. To idan aka yi irin yadda Allah ya yi ka, sai aka gina irin haka, ya shiga ya zama sura. Idan aka yi rasmi, shine a zo a sa pencil sai ana zanawa da irin yadda kake, wannan shi ma sura ce, saboda Annabi sallallahu alaihi ya ga irin wancan kuma ya hana. Suka ce amma irin wannan ba zana ka aka yi ba, kamar yadda za a sa madubi ne sai ya ɗauki hotonka. Idan ka zo jikin madubi aka ga hotonka, shi ma za a ce sura ce. Amma wannan haramun ne? Ina tambayan kuma, haramun ne? Madubin da ya ɗauki hotonka ya yi haka, idan dai in aka mai da shi frame aka ajiye haramun ne. Shi na madubi da ka tsaya nuna ka, shi me yasa bai zama haramun ba? Shi ma ai sura ce. To irin wannan ta cikin kwalba yake ɗauko ka, kamar yadda na cikin madubi ma ta kwalba yake ɗauko ka. Don haka kamar yadda na kwalba da ya ɗauke ka ya zama hoto,